Alaramma, wuta ta yi wuta. Yanzu wannan maulidi da aka yi, da a baya ne taron jama'an nan da aka zo aka yi maulidin Shehu, da yanzu mutanen ka suna nan suna ta cewa mushrikai sun taru, yan bid'a sun taru.
Kwarai ko.
Amma yanzu ya kaji shiru?
Shiru kake ji.
Wallahi lazi. Radda aka yi abun, kaga wannan ai maulidin na Shehu an yi shi 17 ga watan 1 shekara 2026 ko? To a ran nan suna can jihar Taraba, wani gari Iware, suna yi man raddi. Ga baki ɗayan su hada shi da maji daɗin uban daban da kowa suna can ran nan can suke yi man raddi. Duk taron nan da aka yi na maulidin Shehu, uffan ba wanda ya ce cikin su. A wa'azin nasu ma na ran nan ɗin, ran nan ake maulidin Shehu, amma har suka tashi ba wanda ya magana.
Sun samu yanci.
Kowa ya samu yanci. To ba gashi ma abin kiristoci da aka yi da, duk sanda za a yi shi ma zancen Kirsimeti sai sun cewa duk wanda ya ci abincin nan dan wuta ne, wanda ya yadda kaza, duk wannan maganganun bana aka yi shi, shi ma aka kare lafiya. Billahi da sai an bar damo yake zama guza.
Kwarai ko.
Ina tabbatar maka yanzu kaga yanci ya samu, duk abin da ka gane shi za ka yi, wani ya zo ya riƙa ce ma mushriki yana kafirta ka, wannan labarin babu shi. Billahi lazi. Kowa yana da yanci, ɗan ƙasa ne, ya yi abin da ya gane. Yan Shi'a su yi taron su, yan Ashabul Kahfi su yi taron su, su ma masu ƙaryar sunnan su yi taron su, ba mai tsangwamar su.
Ƙwarai ko.
Mu da ke bin Qur'ani mu yi taron mu, kowa ya yi abin da ya gane. Dama su waɗannan su suka ware kansu daga cikin al'ummar musulmi, ba wanda ya ware su. Yanzu wannan taron da aka yi na Shehu, ba wanda bai je ba.
Babu.
Na farko 'yan Shi'a sun halarci wurin nan, Ashabul Kahfi sun halarci wurin, mu masu bin Alkur'ani mun halarci wurin, 'yan ɗariƙa kuma kana duka an taru, an yi murna, an yi farin ciki. Su kaɗai suka ware kansu. Dama ku kuka ware kanku, ba wanda ya ware ku.
Kwarai ko.
Kuma yanzu ai yanzu dai kun gane matsayin ku ko kun gane cikin cokali ne ku.
Gaskiya ne.
Ina fata ai kun fahimci wannan abu. Ina ƙaryar ku da kuke ja akwai ku, kuna ina? To dama ina yi analysis, na ce muku da an ware 'yan Shi'a, aka ware masu bin Qur'ani, aka ware Ashabul Kahfi, aka ware 'yan ɗariƙa na kowane ɓangare, to kuma kuna ina?
Babu.
Babu ku. Matsayin wasali ne kuke.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yi.
Kuma abun mamaki, yanzu ku duba, yanzu duk yawan taron nan dalilin mutum ɗaya ne masoyin Annabi. An taru ne duk dan soyayya shi da manzon Allah.
Ƙwarai.
Duka dan Annabi aka taru ga baki ɗaya. To yanzu dan masoyin Annabi guda ɗaya aka taru, to mi kace inda an yi yawmin rasul, wanda taron na Annabi ne dungurin, wannan na masoyin Annabi ne? To mi kace inda an yi taron Annabin yawmin rasul?
Kwarai ko.
Ai ba jihar da za ta ɗauki.
A babu.
Me yasa kaga aikin hajji ma sai dai a ɗebi adadin mutanen da za su yi aikin hajji, saboda aka ce kowa ya je aikin ba zai yi ba.
Bai yiwa.
Eh? Wannan wani bawan Allah ne masoyin manzo Allah, sai aka taru saboda shi. To me kace a yawmin rasul?
To.
Ina jihar da za ta ɗauke su?
Babu.
To kun cutar da kanku saboda ku kuka ware kanku daga cikin al'ummar musulmi. Yanzu komai kuke neman haɗin kai ba ku iya zuwa maulidi saboda sharrukan da kuka yi mashi, balle ku je taron Shehu. Ina fata an gane. Ba ku da wannan iko.
Gaskiya ne.
Me dalili? Saboda kun riga kun ɓaɓɓata komai, kun ce mutane mushrikai ne, arna ne, kun yi komai, ba abin da ba ku faɗi ba. Saboda haka muna kiran ku ku tuba, ku zo ku ba da haƙuri, ku ce abubuwan da kuka yi duk baya kuskure ne. Saboda haka za ku zo ku bi Muhammadawa a yi ta harkoki, kun ba kafirta masu sallah, kuma kun daina tsokanar kiristoci, za a ci gaba da zaman lafiya. Shikenan sai a jera a yi ta tafiya, ba za a ma riƙa tada magana ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma yanzu sun san cewa da sun yi tsangwama zan mangare su.
Insha Allah.
Shi yasa duk inda za a yi wani taro kawai yanzu mutane sai su yi taron su hankali kwance, lami lafiya, kan al'ummar musulmi ya haɗu, ga 'yan Shi'a, Ashabul Kahfi, mabiya Qur'ani, 'yan ɗariƙa na kowane ɓangare, an taru kawai ana farin ciki cikin jin daɗi. Eh?
Gaskiya ne.
Duniya ta yi tsit.
Duniya ta yi tsit.
Eh mana, alaramma, alaramma.
Ya.
Ka san Allah ne ya rufe asiri fa, karatun tsangaya ma sauran kaɗan da sun mai da shi kawanci.
Kwarai kuwa.
Cewa suke ai karatun da ake na tsangaya, wai wannan abun duk tsare-tsaren karatun tsangaya, ka san abun da yasa suke suka shi? Saboda ai su cikin harkar zato suka karar da rayuwarsu. To in aka dawo aka ce Qur'ani za a zo a yi aiki da shi, to ai ba su san shi ba. Saboda haka da can su malamai ne, to in aka dawo Qur'ani sun zama jahilai, ina za su yadda?
Babu, babu.
Ba su yadda ai. Saboda yanzu da an dawo Qur'ani kowace aya ba su san kanta ba. Saboda haka shi yasa yanzu da ka zo ka ce kuri ko kumsa ko kafi ko ka hidda harji ko kai kamme da canme, duk sun kusa mai da shi kauyanci. Gani mutum yake yana matsayin gardi ma, da ya dan fara wanka, ya dan fara canza kaya, ya samu yan kuɗi, to baya so ma a ce wai shi gardi ne. Ba zai zo ya magana kamme da canme, bai so a gan shi da tawada.
Na.
Ya wanke allo zai rubutu, gani zai kama wannan abun ƙauyanci ne.
Bai
Sai da muka dawo da abun ayi muka sabunta shi.
Gaskiya ne.
Ya zama kai da baka san kamme da canme ba ma kai ne kai abun kunya, ba wanda ya san kamme da canme ba. Yanzu wannan daraja ta hadda Qur'ani da rubuta Qur'ani, yanzu yau fa alhamdulillah muna ma Allah godiya, Qur'anin da muka yi imani da shi, da za a ɓadda duk Qur'anin da ke duniya, kawai in aka kawo man takarda da tawada zan iya rubuta Qur'anin a sake dawo da shi.
Gaskiya ne.
A wanko takardu ya zama ba sauran Qur'ani, a kawo ma alarama, shi ma zai iya rubuta Qur'ani ya zama an sake dawo da shi. To ku gaya mana littattafan ku na addini, in ba su zai iya rubuto su yau?
Bai yiwa, su ma ba su haddace su.
Kuma ba ku haddace su ba. To shi yasa kake gani duk abin da za a yi, dama su ba karatun nan suka ware suka yi ba, kawai 'yan duniya ne suka yi ku suka an shi addini. To shine suka yi nemi karatun allon nan su maida shi ƙauyanci, saboda ai ba su yi shi ba, da sun maida shi ƙauyanci sun huta.
Shikenan.
To yanzu ya dawo sabuwar magana ce, dole sai ka san kamme, ka san canme, ka san kuri, ka san kumsa, ka san wakafi.
Insha Allah.
Duk wani abu na komai sai ka san shi, sai ka san gigari. Alaramma.
Alhaji.
Magana ta gaba.
Na'am.
Akwai uzuri kuma da za mu yi dangane da mai aunaka aunaka. Kasan mun yi magana shi, muka ce an bar tahiya da shi, ya Allah ko wani laifi ye ko me yake faruwa.
Ƙwarai ko.
To sun ba da uzuri dalilin rashin tahiya da mai aunaka aunaka. Sai a yi uzuri, gashi yanzu za ku ji uzurin. Sun ba da uzuri, ce me yasa ba a tahiya da mai aunaka aunaka? Suka ce a ga dalili da Allah. Ga dalili.
Ka yi wannan tambaya hakika.
Na yi wannan tambaye. To amma yanzu ga dalili, sai a saurara aji.
Ya ce da suna tafiya da aunaka da aunaka da na buɗe musu da wajen wuta ga buɗe. Yanzu sai aka samu wani alaran ma mai jarirai guda biyu a ciki. Hatta wannan wazin da za mu taso, ya taso ya zo har Abuja. Alaran ma musulmi mutum ne mai yawan lailayi. Ya ji jikinsa ya tashi. Ya ce shugaba, ga jikina ya tashi. Ulcer da nake fama da ita ta tashi. Amma dai zan rarrafa in ji haka. Shugaba ce a bai kamata a yi dogo tafiya da kai irin wannan ba. Ka tsaya ka samu sauƙi tukuna. Wa amma dan kala kato wai sai ya ce wai saboda shi ne aka canja alarama. Yanzu an ɗauko na alarama na gashi wani mai ciki da yaya biyu.
To Allah sarki, ashe shi mai aunaka aunaka kunji uzuri ne na rashin lafiya, ulcer. Muna fata Allah ba shi lafiya. Kawai da inda abun bai yi daɗi ba da ya zama ulcer ta kama daidai kakar zaɓe sadda ake yawon aunaka aunaka.
Ƙwarai kuwa.
Wannan abun kawai shine matsala.
Akwai matsala.
Nan ne inda abun bai daɗi ba. Tun da yanzu ne kaka, dole kaga akwai buƙatar yanzu ne ake kewayawa, kakar zaɓe ta taho, a je a aunaka aunaka saboda mata da 'ya'ya da aka tara. Dole a neman musu abin da za a abin sawara. To kuma gashi an samu matsala, yanzu ne ulcer ta kama. Muna fata Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya sauƙaƙa mashi. Ashe kun ji aunaka aunaka ba matsala aka samu ba. Kawai matsala ce dai ta ulcer. Amma dai wannan ulcer inda ta kai munafuka da ta kama lokacin zaɓe. Yanzu za a zagaya a aunaka aunaka.
Ƙwarai kuwa.
Mutanen nan malamin ballo masa aiki. Daidai yanzu ne fa suke kulle kullen sharri, a yaba wani dan siyasa sharri, a ce ka a zaɓe shi, a yi mai kazahi, wani kuma a yabe shi, wasu kuma su rabu biyu, wasu su koma wurin wancan. Daidai yanzu suke wannan aikin, gashi kuma yanzu ƙungiya ta rushe. Daidai kaka abu yanzu ƙoƙarin ma ka san wasu ba wa'azi kwata kwata Daidai da su je su hau mumbari sun bari.
Sun bari.
To yanzu ga kuma daidai sadda za su ci gajiyar maularsu da cuwa-cuwa, to kuma mun rusa ƙungiya.
Gaskiya ne.
Yanzu tukun a yadda ma akwai ƙungiya sannan su ta maula. Yanzu ba a yadda ma akwai ta ba fa. Ai sai an yadda akwai ta sannan a fara maganar maula ko.
Ƙwarai ko.
To ai yanzu ba a yadda akwai ta ba. Dan taron Katsina ya bayyana da shahewarta.
Ya bayyana da shi haka, gaskiya ne.
Muhammadawa ne kawai ke magana.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Sama da ƙasa.
Da muna fata Allah ramma Allah ba shi lafiya.
Amin.
Allah ramma, sai kuma jaji da za mu yi dangane da abin da ya faru Kano. Akwai wani family, wasu mutanen gida da 'yan ta'adda suka shiga suka tadda mata mai 'ya'ya bakwai, suka kashe 'ya'yan bakwai duka, ita ma kuma suka kashe ta, suka tada gidan aiki gabaki ɗaya a birnin Kano. Wannan ba ƙaramar jarabawa ba ce. Kuma muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba zuri'a su haƙuri na wannan gagarumin rashi.
Amin.
Waɗanda suka rasu kuma Allah ji kansu. Shi kuma mai gidan da wannan abu ya same shi a cikin gidansa, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mai mashi gurbi albarkacin Alkur'ani, ya kuma ba shi haƙuri.
Amin.
Abu ne wanda har ya gama rayuwarsa Ba zai fita a ransa kwata-kwata ba.
Ƙwarai.
To sai dai muna fata Allah ya bashi ƙwarin gwiwa da juriya ya ci wannan jarabawa don kan wani ciwo zai same shi. Kuma mutanen Kano, muna jajanta muku da mutanen Najeriya da ma mutanen duniya baki ɗaya. Kuma muna fata irin wannan abun kai ya sake maimaituwa.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya kiyaye.
Amin.